Rayuwata.
Mai sauraron sashen Hausa, Radio France International RFI, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Kamar kullum, kuna tare da Zainab Ibrahim. Shirin Rayuwata bisa al'ada kan tattauna batutuwa da dama da suka shafi mata da ƙananan yara tare da gayyato ƙwararru domin lalubo mafita a kai. Shirin a yau zai duba ƙoƙarin da Majalisar Wakilan Najeriya ke yi kan wani ƙudurin doka da ke neman yi wa kundin tsarin mulkin shekarar 1999 gyarar fuska domin sanya hukuncin zaman gidan yari na rai da rai ga mata masu juna biyu da suka aikata manyan laifukan da ke da hukuncin kisa. Majalisar dai, kamar yadda ɗan majalisar da ya gabatar da ƙudurin ya bayyana, na neman kiyaye rayukan jariran da ba su ji ba ba su gani ba daga fadawa hukuncin laifin da iyayensu mata suka aikata da kansu kafin zuwansu duniya. Tuni dai ƙudurin ya tsallake karatu na biyu kafin 'yan majalisar su tafi hutu. Abinda masana ke ganin ƙudurin zai samu karɓuwa tunda har ya kai ga wannan mataki. Koya batun nan yake? Ku gyara zama domin jin hirar shirin Rayuwata da Ambasada Saudat Usman, 'yar gwagwarmayar kare haƙƙin mata da ƙananan yara, sai kuma Barista Ibrahim Adamu Bako, masanin doka a tarayyar Najeriya. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin, ga rahoton da wakilinmu daga jihar Neja Ismail Karatu Abdullahi ya aika mana a kai.
Rayuwata.
I'm just requesting, Mr. Speaker, that section 1A.
Honorable Babajide Benson kenan, ɗan majalisa da ya gabatar da ƙudirin tare da ɗaukar nauyi yayin da yake gabatarwa a zauren majalisar. Yana mai cewa sun yi haka ne a ƙoƙarin da suke yi na samar da wani ƙaramin sashen doka da zai tanadi hukuncin zaman gidan yari na har abada ga duk mace mai ciki da aka same ta da aikata laifi da ke da hukuncin kisa. To ko yaya 'yan gwagwarmaya mata suke kallon wannan ƙoƙari da majalisar ke yi? Nana Hauwa Isa, 'yar gwagwarmaya ce mai fafutukar kare haƙƙin mata.
Dokan da mai kyau ne, ba wai ban ga laifin dokan ba, because bai kamata din mace ta yi laifi ya dan cikin ta ma ya samu matsala.
To sai dai ta fuskar doka, Nana Hauwa, wadda baya ga zamanta 'yar gwagwarmaya lauya ce, ta ce abin da majalisar ke yi kan wannan ƙuduri kusan bai da amfani da har za a nemi yi wa dokar gyara.
Yanzu akwai sabon dokan da muke da shi a nan Najeriya wanda ake kira Administration of Criminal Justice Act, wanda almost all the states in Nigeria sun riga sun domesticating law ɗin nan. In mace na da ciki kuma za a yi hukuncin kisa na a kanta, za a daga sai ta haifi yaron da ke cikinta har yaron ya kai dan shekara 2. Yadda ake ciki ma a Najeriya a yau, ba a cika death sentence kuma.
Comrade Sadiq Suleja ɗan gwagwarmaya ne daga ƙungiyar Humanity Matters, ya ce duk da cewa wannan ƙuduri da majalisar take ƙoƙari a kai abu ne mai kyau, amma ba shi ya fi dacewa ta mai da hankali a kai ba.
Babu laifi ma don an waiwayi mata ko an dubi halin da mata suke ciki a gidan gyara hali. Ba amma tsakani da Allah, hali da ƙasa ke ciki ya kamata a ba ma sauran abubuwa fifiko su tallafa ma mutane a samu sauƙi akan halin da ƙasa ke ciki.
Tuni dai wannan ƙuduri ya tsallake karatu na biyu a majalisar, har ma an tura ga kwamitin doka na majalisar domin yin duba a kai tare da tabbatar da shi kafin ya zama doka.
RFI.
To madalla, an gaishe da Ismail Karatu Abdullahi da rahoton nan. Yanzu sai hirarsa da Ambasada Saudat Usman, 'yar gwagwarmayar kare haƙƙin mata da ƙananan yara.
Gaskiya wannan yunƙuri ya yi, ko da dai ba abun farin ciki ba ne a ce kuma za a rataye mutum ko kuma za a yi mai kisa. Amma kuma abin da ya sa yake da ɗan abun farin ciki shine ɗan da bai zo duniya ba bai kamata a hukunta shi da abin da bai sani ba. Kamar ƙasashen waje nakan ga ma mutum ya haihu a cikin correctional center ya yaye ɗansa a zuwa ƙarfa. Ko da na je gidan prison kwanaki, na je na ɗan duba mutane, na ga waɗanda suka yi da ciki suka shiga, sannan kuma sun haihu a ciki. To yana da kyau a ba yaron da bai san hawa ba bai san sauka ba dama ya shi ya yi rayuwan shi. Abin da ya faru ya faru a lokacin da ba a kawo shi duniya ba ko ba a kawo ta duniya ba. Na haka nan ina ganin.
Wannan hukunci akan hukunci ne, bai dace ba. Amma da wannan ɗin da insha Allahu Allah ya bamu ikon cin nasara, tunda an fara pushing a kan shi, gaskiya zai yi kyau sosai.
Don me yasa kuke goyon bayan wannan yunkuri da majalisar ta yi? Za a iya cewa dama kun daɗe kuna neman a gyara ita wannan doka domin ba masu irin waɗannan mata dama?
Ciki yana zuwa da mental health. Ya kamata a dinga duba wa'annan abubuwan, menene ya trigger ɗin wannan situation ɗin. Wasu a gurin haihuwa suke samun mental health ɗin. Wasu daga sun samu ciki shikenan ba sa ƙara samun lafiya. So all these things need to be looked at kafin a ce wanda yake da ciki za a hukunta shi.
Amma ba kya ganin idan hakan ya tabbata zai ƙara kawo yawaitan aikata irin laifuffukan da ka iya kaiwa ga yanke hukuncin kisa?
Ba za a ce duka wanda ya yi kisa ba don yana da ciki a yi masa afuwa ba, ban yarda da wannan ba. Amma in dai akwai ciwo, akwai wani yanayi, akwai abin da ya sa haka ɗin ya faru, a yi hukunci yanda ya kama.
Gidan yari gidan maza, gidan yari gidan kaso. Eh, gidan yari gidan wuta, gidan yari gidan kaso. Eh, duka daɗin fada zaman kalau ya fi ashe. Gara in je gida in samu kaza.
To masu saurare, ɗan Musa Gombe kuka saurara da waƙar Gidan Yari Gidan Maza daga tarayyar Najeriya. Ba tare da ɓata lokaci ba sai tattaunawar shirin Rayuwata da Barista Ibrahim Adamu Bako, masanin doka a tarayyar Najeriya.
A gaskiya ina iya cewa wannan ƙuduri ya nuna cewa majalisar wakilai ba su da aikin yi. Sabida a ganina wannan ƙuduri da suka yunƙuro kai da shi ba abu ba ne da ke damun mu, ba kuma wani abu ba ne da ya kamata a ɓata lokaci a kai. Domin dokan ƙasa a aikace ta yi tanadin irin wannan matsalan da kuma abin da za a yi. A tarihin ƙasan ga babu inda aka taɓa kashe ko aka zantar da hukuncin kisa ga mace mai ciki wanda take da juna biyu, ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba. A aikace, wato abin da ake kira procedure, in aka kama mace mai ciki da laifi aka yanke mata hukuncin kisa, aka jira har ta aihu kafin a zantar da wannan abubuwa.
Ba ka ganin kila a matsayinka na masanin doka kun sha irin waɗannan kisa-kisai a kotu, mace tana iya mai ciki, abubuwa da yawa na iya hawa kanta, za ta iya aikata irin waɗannan abubuwan za zo ana da na sani, kilan suna ganin cewa kilan aka mata afuwa zai sa ta gane kuranta a gaba?
Eto sai dai su ce suna wato son su gabatar da ƙudurin da zai sa in mace mai ciki ta yi laifi a yafe mata. Amma wai dun wato canza hukuncin kisa da hukuncin zama dindindin a gidan yari shine nake faɗin cewa wannan ba wani ƙuduri ba ne mai muhimmanci, ba kuma ƙuduri ba ne da ya kamata a ɗau a wannan lokaci da mutane suke cikin halin haula'i, a wannan lokaci da akwai taɓarɓarewar harkan tsaro da wato wannan matsala na harkan tattalin arziki da kuma halayen da mutane ke ciki.
Shin ana ma zartar da hukuncin kisa a Najeriya, kuma tun yaushe rabon da a yi wannan in ma ana yi din?
To alhamdulillah, ka yi tambaya mai muhimmanci. Abin da ya sa na ce wannan ma rashin aiki ne ya kawo magana wannan ƙudurin. Sabida a zahirance kuma mazajen ma da ba su ɗaukan ciki, zan iya ce maka rabon da a ƙaddamar da hukuncin kisa a sani na ya fi shekara 25 ko 30.
A Najeriya
Tattaunawar Ismail Karatu Abdullahi da Barista Ibrahim Adamu Bako, masanin doka a tarayyar Najeriya.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Tambaya a gare ku masu saurare, ko kun gamsu da ƙudurin dokar da zai hana mata masu juna biyu da suka aikata manyan laifuka fuskantar hukuncin kisa? Wacce shawara kuke da ita a game da wannan batu? Sai mun ji daga gare ku. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, musamman wakilinmu daga Neja Ismail Karatu Abdullahi, Zainab Ibrahim ke cewa a tare mu a shiri na gaba.